To fa, mai sauraro, abun burgewa, kamar yadda kuka sani, wannan fitaccen shirin fim mai suna Labari Na, yadda da kan ci gaba da trending a social media, a yayin da gaskiya wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Mai Nasara tare da wannan fitaccen jaruma Maryam kenan, matan tasa, duba da yadda dai a gaskiya ga halin da take ciki, ko kuma ce suke ciki gaba ɗaya, a yayin da abin yana matukan girgiza 'yan kallo, yadda da wannan fitaccen jarumi yake kan ci gaba da fafatawa tare da wannan ma'aifiyan surkon tasa kenan, yadda ke kan bata haƙuri da cewa a bar shi tare da Maryam, don raba shi da Maryam wani babban matsala ne. Duba da yadda dai a gaskiya dai suna kan bayyana kalan nasu ra'ayoyin da cewa mahaifiyar da gaskiya ta yi gaskiya kuma ta yi daidai akan abin da ta aikata, amma wasu majiyar yadda wasu suke kan bayyana kuma kalan nasu ra'ayoyin da cewa ya kamata a yi matsala da ta dan sassauta musu, da cewa maganar da su rabu gara ba su kawai domin su aihu, ci gaba da aihuwa hakan, in aifa mai sikilan to a ci gaba da jinyarsa, in kuma Allah sa ba a haifa ba a ci gaba da zama hakan. To mai sauraro, dan Allah menene kalan naku ra'ayoyin akan wannan ra'ayoyin? Don haka dai dan Allah, idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, za mu so dai da kusa da muku mana comment a comment section namu gaba ɗaya tare da kuma ra'ayoyin ku, kuma dan Allah kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode.